Allah ya bamu wanda zai maye, ko kuma in ce Allah ya bamu wacce za ta maye wannan kujera ta accountant na wannan babban ma'aikata ta Alhaji Abubakar Matawalle. Duk da dai kun santa, ba kowa bace ba illa Hajara Alhaji Abubakar Matawalle.
Zai iya yiwa a wannan zaman da kuke bani da wani abin da zan iya cewa, kuma bana tunanin har a tashi a wannan taron akwai wani abin da zan iya tofawa.
To, Saudat, me wannan magana taki take nufi? Ki fito ki mana bayani dalla dalla ne za mu fuskance ki.
Ranka ya daɗe, wannan shine zama na ƙarshe da za a yi da ni a matsayin cin dunduniyar wannan kamfani da kuma bita da kullun da ake yi wa Umar Hashim, domin ni na riga na gane ba daidai muke aikatawa ba. Na yi karatun tanisu, na gane abin da muke aikatawa ba daidai ba ne. Dalili kuwa shine tun da muke a cikin wannan kamfanin, wani halaliyar mu da muke samu ba mu taɓa amfani da shi ta hanyar wani alkhairi ba, ko mun taɓa? Saboda haka daga yau babu ni babu wannan tafiya na cin amana da rashin tsoron Allah.
Saudat.
I'm done.
Saudat!
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wai nan gidan ba yara ne?
Me yake faruwa ne, lafiya?
Kuma baki taɓa yin aure a wani gidan kin haihu ba kafin ki aure Abba?
Wannan wace irin tambaya ce, lafiya? Me ya kawo haka kuma?
Kin sha yi min tambayoyi, amma ban taɓa baki wannan amsar ba.
Ba na so na ji wannan amsar tambayar daga bakinta.
Wace matarka a cikin gidan nan?
Ga ta nan an shiga da ita a mota.
Nan da ka gani wannan kan digiri 6 ne na hauka.
Tabbas ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma abin da hannun hagu ya shuka tabbas wata rana hannun hagu ne yake girbarsa. Rantsuwar kafara daban-daban ce, akwai rantsuwar da ake domin girbar abin da aka shuka.
Mu afka musu kawai.
Mu gudu, ga su nan.
Rabin Jikina.
Waye ya buge injiniya da mota?
Ba ni da lokacin baka wannan amsar yanzu.
Idan ka yi sammako kana tafiya, wani a hanya ya kwana.
Babu wani tarko da ya isa ya kama Anas.
Wallahi Alhaji Umar, ka cuce ni, ka zalunce ni.
Dala da kar ki mai da ni ban san me nake ba.
Anisa!
Rabin Jikina. A nasu basirar da kuma fikirar shine su juya masa da hankali a yayin da duka hankulan nasu suka bata. A basirarsu shine zai ɗauki kwangila ne na jifa, sai dai da ƙarshe jifan gafiya bai da yake. Rabin Jikina.
Duk lokacin da ya sake zuwa gidana, to zan sa bindiga in harbe shi.
Wato ka gaji da zaman duniya ko?
Ba na tsoron mutuwa ko azaba duk tsananinta.
Da ido na na ganta, wallahi ina tabbatar maka da na ganta.
Kawai idan aurenta za ka yi, ka aure ta, shine magana.
To wannan yarinyar zan iya mallaka mata duk wani abu da kika sani wanda na mallake shi.
Ta cuce ni, ta cuce rayuwata, ba zan yafe mata ba.
Yanzu 'yan sanda sun baza ko ina, neman mu suke yi.
Ina Hajiya ta shiga? Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shirin mai suna Rabin Jikina. Mashirin shirin Umar Isa Butkot, mataimakin mai bada umarni Abba Ɗorayi, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ki yi ƙoƙari ki sanar da shi ko ma me kafin nan kafin wata 3.
Gaskiya ba zan iya ba.
Ina kallon su.
Kai mahaukacin ina ne, baka da hankali, so kake ka mutu?
Lokacin da ya kamata a yadda ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda yayi.
Sai ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare. Rabin Jikina.